Ina gaida manyan baki, maza da mata, ina muku maraba da gaisuwar Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya sa tsira da amincin Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Tattaunawanmu na wannan yammaci tambaya ne akan shin Alkur'ani kalman Allah ne? Mutane da dama sun jahilci fahimta cewa Musulunci sabon addini ne, wai cewa an fara shi ne ɗan shekaru da suka wuce, wai Annabi Muhammadu tsira da aminci shi ya ƙirƙiro addinin. To ku sani, Musulunci yana nan tun farkon fari, tun lokacin da ɗan adam ya fara taka kafa a wannan duniya. Annabi Muhammadu tsira da aminci ba shi ne ya ƙirƙiro wannan addini, amma kuma shi ne annabin ƙarshe, ɗan aika kuma na ƙarshe, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya turo, wanda aka turo shi da saƙo kuma wahayi na ƙarshe, Alkur'ani mai girma. Duk ɗan aikan da aka turo kafin ɗan aika na ƙarshe kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an turo su ne kawai ma wasu takaitattun mutane, kuma wannan aiken masu binsa iya wa'innan mutanen ne wanda suka rayu a iya wannan lokacin da aka turo. Tunda duk sauran wahayin da aka yi an turo ne ma wasu zaɓaɓɓun mutane, kuma a tsawon takaitaccen lokaci. Abubuwan al'ajabi da manzannin baya suka yi ta yi, manzannin da suka wuce, kaman tsagewan teku, tayar da matattu, zai gamsar da mutanen wa'innan lokacin. Amma a yanzu ba za mu koma can baya ba, mu yi bincike mu kuma tabbatar da wannan abubuwan al'ajabin. Amma Annabi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ba an turo shi wa musulmai kawai ba ne, ko ma Larabawa kawai. A Alkur'ani mai girma, a Suratul Anbiya, shafi na 21, aya na 107.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ba mu turo ka ba kawai sai don ka zamo rahama ma dukkan halittu, ka zamo rahama ma duk 'yan adam, ka zamo rahama ma duk duniya. Tunda manzon Allah tsira da amincin ba an turo shi kawai ba ne wa musulmai ko Larabawa, amma an turo shi ma dukkan 'yan adam, kuma shine ɗan aika na ƙarshe. Abun al'ajabi da Allah ya bashi ba na ɗan wani lokaci ba ne. Wannan saƙo da Allah ya bashi zai biya buƙatun mutanen wannan lokacin na yanzu har kuma tashin kiyama, tunda shine ɗan aika na ƙarshe. Saboda wannan dalilin, saƙon da Allah ya bashi ya kamata ya biya buƙatan da duk hukuncin da ake buƙata har abada. Duk da manzon Allah tsira da aminci ya yi abubuwa na ban mamaki ɗaruruwansu, amma bai ba da fifiko a kansu ba. Kuma mu musulmai muna tinƙaho da babban abin al'ajabinsa, shine kuma Alkur'ani mai girma, wanda shine saƙo na baya kuma na ƙarshe, wanda Allah Maɗaukaki buwayi gagara misali ya saukar wa manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin al'ajabi na dukkan lokaci. Zai biya buƙatun mutanen wancan lokacin, zai kuma biya buƙatun na yanzu har ranar ƙarshe. A wancan lokacin bincike ya tabbatar da hakan, kuma binciken da ake yanzu ya tabbatar, kuma in Allah ya yarda bincike zai ta tabbatar da haka har ranar ƙarshe. Shine kuma kaɗai mafi girman abin al'ajabi. Ku biyo mu a karo na gaba domin ci gaba da sauraron bayanin Dr. Zakir Naik akan tambayan shin Kur'ani karman Allah ce? Kar ku manta ku danna mana like, subscribe kuma ku share a tashar mu ta Jakadar Alheri YouTube channel.